أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin garin Madina, sai aka ba shi shawara. Wasu suka ce da ma ya je wurin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ɗan masa nasiha, ya ƙara jawo hankalin shi. Abdullahi bin Ubay bin Salul wani mutum ne wanda ke da ciwo a cikin zuciyar shi ta munafunci, wanda har aka raɗa masa suna ma da cewa shi ne shugaban munafukai. Ya taka rawa mai yawa wurin matsaloli da aka samu a cikin garin Madina, musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin Musulunci. Ya yi abubuwa da dama masu haɗarin gaske wanda Allah ya tsare, amma ba don ikon Allah ba to da ya samu nasara mai yawa. Daga cikin abubuwan da ya yi wanda suke masu muni, akwai janye kusan mutum 300 da ya yi cikin mutum 900 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa a lokacin da aka fita yaƙin Uhudu, wanda mutum 300 kusan ɗaya kenan cikin uku na wannan runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da ita. Damuwar Abdullahi bin Ubay da ciwo da ke damun shi shine ana dab da a naɗa shi ya zama sarki a cikin garin Madina, saboda ƙimarsa da girmansa da kuma yadda mutane suke sauraron maganansa. Ana dab da a naɗa shi ya zama sarki a garin Madina, sai ga manzon Allah ya yi hijira ya zo cikin garin Madina. Yana zuwa cikin Madina sai duk aka manta, ba wai da gangan ba, haka kurin mutane duk suka manta maganan wani Abdullahi bin Ubay, saboda ana maganan annabi, ana maganan wanda zai haɗa kan gaba ɗaya mutanen duniya, Yahudawa ma su zauna da shi lafiya a cikin garin Madinan, ballantana a yi maganan wani mutum guda ɗaya ya zama shine shugaba. Ba zai taɓa yiwuwa ba annabi na cikin al'umma a ce ba shi ba ne shugabanta. Ba zai yiwu ba a ce annabi yana gari sai ya je ya nemi izinin wani shugaba kafin ya wani hukunci ko kuma ya yanke wani abu da yake so yanke. Wannan ta sa Abdullahi bin Ubay ya fada cikin damuwa, ya yi ta kawo cikas da matsaloli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa wasu daga cikin sahabbai, musamman akwai ɗansa, akwai ɗan Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, yana da imani, ingantaccen imani, masoyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce manzon Allah ya je wurin Abdullahi bin Ubay ya yi Musa nasiha. To da yake babban mutum ne mai kima mai daraja, manzon Allah sai ya tashi ya ɗauki sahabbai suka kama hanya za su tafi anguwansu Abdullahi bin Ubay saboda a yi masa nasiha. Annabi yana zuwa wurin Abdullahi bin Ubay, sai Abdullahi bin Ubay ya fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallon wulakanci, yana nuna cewa kamar bai ma da wata buƙata, kuma me yasa ma annabi ya zo. Daga cikin munanan maganganu da ya yi sai yake ce manzon Allah, ni fa warin jakin da ka taho a kan shi ma ya dame ni. Haka ya ce manzon Allah, azani natunu himarik, ya ce warin wannan jakin da ka hayo ya bi ya dame ni. Sai ran sahabbai ya ɓaci, saboda ba a taɓa manzon Allah a gaban sahabbai kuma wai ka ji misali kowa ya yi haƙuri ya yi shiru, dole a samu wasu wanda za su tunzura. Shikenan sai wasu sahabbai suka yi fushi, sai suka maida magana, suka ce lahimaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama atyabu rihan minka. Wani sahabi yake cewa ai wato warin jakin manzon Allah ya fi ƙanshi a kanka, ya fi tsafta, ya fi tsarki a kanka, ba abin da jakin annabi bai fi ka ba. To kuma ita wato su mutanen garin Madina Larabawa ne kala biyu.
Akwai Al'aus, akwai Al-Khazraj. Suna wato samun matsala a tsakaninsu, kuma suna da wani nau'i na takun saƙa. Don wani lokaci ma in suka fara rigima, suka fara faɗa, to Yahudawa ke zuwa su raba su lokacin da suna cikin jahiliya ba su karɓi musulunci ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shuru bayan Abdullahi dan Ubay ya faɗa masa wannan magana, sai wani sahabi ya maida. Sai wasu daga cikin musulmai wanda suke ƙabila ɗaya da Abdullahi bin Ubay, sai su ma suka tanka, suka nuna cewa shi kuma wancan wanda yake wannan maganan bai kyauta ma Abdullahi bin Ubay ba, ai babba ne, bai kamata ya maida mai magana ba. Sai su ma suka maida mai magana. Shikenan sai aka samu ɓangare guda biyu daga cikin musulmai, wannan suna magana, waɗannan suna maida ma wasu. Kai har abu ya kai ga suna jifan juna da takalmi, suna zage-zage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye bai yi hayaniya ba, yana ta ƙoƙarin ya ba su haƙuri, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, yana ta ƙoƙarin ya wato kwantar da hankalin kowa da kowa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da aya akan wannan. Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan ɓangare guda biyu na musulmi ko na muminai suka samu rabuwan hankali, suka samu rabuwan kai, har suka yi faɗa, suka yi yaƙi, to ku yi ƙoƙari ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma, idan aka samu ɗaya daga cikin biyu ta yi abin da bai dace ba, to faqatilu allati tabghi, ku taru ma ita wannan wanda ta yi wannan zalunci, wanda ta yi abin da bai dace ba, a yi ta mata nasiha, a tare a faɗa mata ta yi ba daidai ba, in ta kama ma a taru wurin yin faɗa da ita har sai ta dawo kan wato al'amarin Allah, har sai ta dawo kan gaskiya. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana akan wannan saɓani da ya faru. Wani abin da ya kamata mu lura shine wato zamanin sahabbai da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamani ne wanda babu kaman shi, kuma ba za a ƙara yin wani zamani da ya kai shi ba. Abinda wato yake mai ban mamaki a cikin al'amarinsu, wani abin laifi ne ko kuma abu ne da aka yi wanda bai kamata ba, amma kasancewan Alkur'ani ya sauka sai ya zama wani abin alfahari, ya zama abin wato a nuna. Yanzu a wannan zamanin duk saɓanin da za ku yi, babu wata aya da za ta sauka sabuwa, babu wani annabi sabo da za a aiko muku. Sai ya zama na cewa zamaninsu zamani ne wanda yake ba wanda ya kai shi kima. Na farko dai mafificin annabawa yana cikinsu. Na biyu, Alkur'ani yana sauka a cikin rayuwansu. Duk abin da ya faru sai Ƙur'ani ya sauka ya yi musu bayani, ya ce musu ga yanda ya kamata. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce da lokacin da Alkur'ani na sauka, ya ce hankalinmu a tashe, mutum yana cikin gidan shi ma yana tunanin me zai yi, saboda ya san Alkur'ani zai iya sauka ya ba da labarin abin da yake yi a cikin gidan shi. Ya ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya ce duk sai jikinmu ya sake, sai muka sake jikinmu, mun san cewa ba mu babu Alkur'ani, ba mu babu wata aya da za ta ƙara sauka sabuwa, sai dai abin da aka saukar aka bar mana. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, ba ƙaramin falala ba ne a ce kai kana da wanda zai rinka sauko maka da labari da hukunci daga sararin samaniya ko kuma daga saman bakwai ko kuma kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan wani zamani ne na sahabbai wanda ya kamata mu rinka girmama shi, mu rinka mutunta shi, kuma mu rinka musu addu'a da fatan alkhairi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gama girmama su a duniya, ya gama kimanta su, sun gama samun falalar duniya da lahira. Wannan shine babban abu da za mu iya fahimta daga cikin wannan aya. Abu na biyu da za mu iya fahimta shine lallai fa duk yanda kuke da imani, duk yanda kuke fahimtan ya kamata, duk yanda kuke karanta hadisai da ayoyi, to za ku iya samun saɓani. Samun saɓani a cikin mutane Wata sunna ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda Allah ya halicci mutane a kanta. Walau sha Allahu la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Inda Allah ya so, da sai ya sanya mutane su zama al'umma guda ɗaya. To amma Allah ya tsara cewa mutane ba za su gushe suna masu samun saɓani ba. To amma ya za a yi mu'amala da saɓani? Saɓani idan an same shi ba a son a bar shi. Akwai hanyar da ake bi a kashe shi, akwai hanyar da ake bi a sulhunta a tsakanin mutane. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu wasu daga cikin ƙa'idoji a cikin wannan ayan na yanda za mu yi mu'amala da saɓani idan ya same mu. Idan mutane guda biyu sun yi faɗa, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, sai a yi ma wanda bai da gaskiya bayani, a faɗa mai cewa lallai kai ne baka da gaskiya, kuma abin da kai ɗin nan bai dace ba, ka yi ƙoƙari ka gyara. Idan kuma abin har ya kai ga yaƙi, mutane biyu za su yi yaƙi, in dai an tabbatar akwai wanda bai da gaskiya ya ƙi dainawa, to za a taru a yaƙe shi har sai ya gamsu ya dawo zuwa ga abin da yake gaskiya, ya bar zalunci da yake ƙoƙarin ya aikata. Kamar alal misali, kuna rayuwa a cikin gari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora muku wasu mutane waɗanda suke azzalumai, suna zaluntan ku, sai Allah ya ba ku dama ko lokacin zaɓe ko wani lokaci wanda ya yi kama da wato ana ƙoƙarin a saurari ra'ayin mutane. To a wannan lokacin dole ne masu imani su taru gaba ɗaya su yaƙi wanda yake azzalumi ne, su kore shi, kada su ba shi dama ya ƙara jagorantansu. Wannan yana daga cikin abu mai kyau da ya kamata mu fahimta daga cikin wannan aya, ko kuma hukunci da wannan aya ta yi ishara zuwa gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina, ya same su suna da al'adu kala-kala, suna da tsari na rayuwa wanda ya sha bamban da al'ummarsa da ya fito daga gare ta a cikin garin Makka. Tattare da cewa dukansu su biyun Larabawa ne, da garin Makka da garin Madina Larabawa ne, to amma akwai wasu bambance-bambance na al'adu. Da ya zo garin Madina sai ya samu kowane mutum yana da suna biyu uku, kowane mutum yana da suna biyu uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tashi zai kira mutum, sai ya kira shi da ɗaya daga cikin waɗannan sunaye guda uku da ya ji mutane suna kiran shi da shi. To ashe shi bai sani ba, a cikin waɗannan sunayen guda biyu ko uku akwai sunayen da ake yin su na tsokana ne, wanda ake kiran shi da wannan sunan baya son wannan sunan. Manzon Allah bai sani ba. Shikenan manzon Allah ya tashi zai kira mutum, sai ya kira shi da ɗaya daga cikin sunayen, watakila ya kira sunan da wannan mutumin baya so. To sai wasu suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani, suka ce mu fa mutanen Madina galibinmu muna da suna biyu uku, akwai kuma lokacin da kake kiran wasu sunaye, alal misali wane ka kira shi da suna kaza kuma baya jin daɗin wannan sunan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗi ba. Sai Allah ya saukar da aya kai tsaye daga cikin wato Alƙur'ani, yake cewa wala tanabazu bil alqab, kada ku rinƙa yawo, kada ku rinƙa jifan juna da laƙubba daban-daban. Wannan yana da suna kaza, wancan musulmi ne, sai ka ji ana ce mai wato ana ce mai misali ko wani John ko wani suna na gayu da ake sama mutum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wannan sakamakon aiki da mutanen Madina suka kasance suna yi. Saboda haka samun mutane sunaye daban-daban, musamman abin da ba sa so, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wannan. Banda wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da ƙabilu ko kuma in ce unguwanni daban-daban a cikin garin Madina. Akwai ƙabilan Banu Salama wanda ita ce take wata unguwa da ake ce ma Ƙiblatain. Ita ma ƙabila ce wacce take da wato al'ada na yaɗa sunaye. Suna da al'ada na sanya ma junansu sunaye marasu kyau. Shi ma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san wannan ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wannan da wannan aya mai albarka a cikin Suratul Hujurat.
Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala tanabazu bil alqab. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta sanya ma mutane sunaye, ya ƙara da cewa bi'sal ismul fusuq ba'da iman. Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan mutum ya zama mumini. Saboda haka duk wani suna da ka sani suna ne na kafirai, bai halatta ba a matsayinka na musulmi ka sanya ma kanka wannan suna. Shine bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Za mu dakata a nan wurin. A karatunmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za ku je mu da wata ƙissar sabuwa fil, daga nan kuma sai mu ba da labarin ayan da wannan ƙissa ta sauka a kan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.